Da zatinsa. Allah yana saman sammai bakwai ne da zatinsa, kuma ya daidaita saman al'arshinsa, daidaito wanda ya dace da shi, ba wanda ya sanya yadda ya daidaita sai shi kadai, bai gaya ma kowa ba. Muna cikin koro maganganun malamai kamar da mai risala ya faɗa. Mun ji maganganun wajen malamai tsakanin abin nan sahabbai har ya zuwa tabi'ai da atba'u tabi'ina da al'a'imma. Mun koro maganganun wajen dozin ɗaya, in ma ba su yi haka nan ba. Bayan ayoyin Kur'ani da kuma ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan duka yana nuna maka cewa wannan shine tauhidi mai kyau, kuma ita ce ingantacciyar aƙidar musulunci dangane da ina Allah yake. Shi yasa mai risala ya kawo shi. Wanda akasin wannan to kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk wanda ya faɗe shi kuskure ne. Ba wa'annan maganganu wajen 10 da mun ka kawo ba iyakacin su kenan ba, kawai dai saboda takaitawa ba a cewa komai sai an zube. Akwai maganganun malamai 50 tare da mu tsakanin sahabban har ya zuwa ga sauran magabata da suka biyo bayan su akan cewa Allah sama yake kuma ya daidaita saman al'arshinsa, baya ƙasa, ba a cewa yana nan ko ina bi zatihi, ɓanna ne, ƙarya ce, ɓata ce. Amma dai ba duka maganganun za mu kawo ba. Abinda ɗaya rage muna yanzu abu biyu ne. Akwai magana bijin malami guda da mun ka aji na cewa in mun dawo za mu kawo ta, shine a Sheikh Abdulkadir Jelani. Shi ya rage mana yanzu mu kawo. Sannan abu na biyu, sai mu ji menene hukuncin wanda yana da ilimi ko ilimi ya zo mai ko dalili ya zo mai, amma bai yadda ba cewa Allah yana sama. Shi dai Allah na nan ko ina, kuma bai yadda Allah ya daidaita sama al'arshinsa ba. Abu na biyu kenan ko? To sannan abu na uku, za mu ji suwa sun ka fara wannan magana a tarihin musulunci a duniya, suwa sun ka fara irin wannan magana, suwa suka fara kirkiro wannan aƙidar cewa Allah yana nan ko ina, ba a cewa yana sama ya daidaita sama al'arshinsa. Sannan abu na huɗu, don me sun ka kirkiro wannan maganar? Su ma waɗanda suke goyon bayan irin wannan maganar a yau, don me suke goyon bayan irin wannan maganar? Wannan shine abin da ya rage muna ga ɗauraya dangane da wannan magana ɗin na cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama, ya daidaita sama al'arshinsa, kamar yadda malam mai risala ya gaya muna cikin littafin mu na risala ɗin. To za mu tashi kan magana Abdulkadir Jelani. Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Abdulkadir kaga shi ai ba batacce ba ne, ba boyayye ba ne, sananne ne, duniyar musulunci, duniyar ilimi ana sane da shi. Nan ma in ka zo Najeriya, nan ƙasar Sokoto kan, ai wajen Abdulkadir Jelani ne ko? Yawa. To Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Abdulkadir Jelani sunan shi Abdulkadir bin Musa bin Abdullah, ana mai alkunya da Abu Muhammad. Alkunyarsa kenan, baban Muhammad, yana da ɗa Muhammad. Sannan ana mai laƙabi Muhyiddin Al-Jelani, Al-Jelani, Awil Kailani. Kaji biyu, ba Jelani ɗaya ba, Awil Kailani. Wasu malamai cewa suka yi ma Alkailani ake ce mai. Na uku, Awil Jeli, Abdulkadir Jeli, uku kenan. Kowane ana faɗi da ka faɗa, masu mu'amala hulɗa da ilimi, malamai da ɗaliban ilimi da masu sauraren karatu sun sani. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Abin nan, Abdulkadir Jelani an haife shi ne a garin Jelan, sunan ƙauye ne. Sannan kuma wannan ƙauyen yana cikin Bagadada, yana cikin Bagadad. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. An haife shi hijira na da shekaru 488 aka haife shi. Hijira na da shekaru 488 an ka haife shi. To sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya yi mai rasuwa, abin nan, hijira na da shekaru 561 ya rasu. 561 Allah ya mishi rasuwa. To sai ka buga muna 488 ko? Wasu na cewa kuma 471, malamai na da saɓani. 488, wasu ce 471. To 471 ya fi shahara. To sai ya rasu 561. Ya rasu 561. Eh? Shekaru ne 90 duniya ko? Ya rasu. To shi ɗin ne. Allah yana cikin waɗanda Allah ya matsawon rayuwa. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. To yau shekara nawa kenan da rasuwar shi yau? Ana 1447. Gashi ya rasu 561. Shekaru ne 886 da rasuwa, yana cikin salaf, ba khalaf, yana cikin magabata na gari. Miladiya ya rasu 1166. A miladiya ba hijiriya ba. In ka buga wannan miladiya zai baka 1166. Haka ɗin ne. Ka ɗauko 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kaga shi ma haka ne. Zai baka ɗin 800 na wajen shekaru 900. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. To Abdulkadir Jelani ya faɗa cikin littafinsa Al-Gunyatu li talibi tariqil haqq azza wa jalla fil akhlaqi wat tasawuf wal adab al islamiyya, shafi na 95 zuwa 97. Alguniya tana nan Sokoto, ko gobe ka je kasuwa akwai ta. Tana nan Sokoto ana samu. Ko gobe ka je kasuwa akwai ta, tana nan. Littafin Abdulkadir Jelani. Akwai tauhidi ciki, akwai ingantacciyar aƙidar musulunci ciki, akwai ladubba, akwai kaza, akwai kaza. Akwai adabu, akwai magana akhlaqu cikinta. Wanda duk ya karance ta kuma ya aiki da ita zai zama tantagariya ahli sunna original. Duk abubuwan da kake ji ana yanzu ana jingina mai baya tare da su. Inda zaka gano, bari ka ji maganar shi dangane da irin abin da mai risala ya faɗa. To a cikin wannan littafin nashi, shi a Sheikh Abdulkadir Jelani, Allah ya masa rahama, yake cewa a wa arshur rahmani fawqal ma'i. Malam Abdulkadir Jelani ya ce al'arshin Allah mai rahama yana saman ruwa. Kaji mazan ƙwarai ko? Saboda mai haka Allah ce wa kana arshuhu alal ma. Haka Allah ce al'arshi dai yana saman ruwa. Akwai ruwa tsakanin sama ta bakwai zuwa al'arshi, akwai teku, Allah ɗaya san wace irin ce, ba wanda sani. To Abdulkadir Jelani ya ce wa arshur rahmani fawqal ma'i. Al'arshin Allah mai rahama yana saman ruwa. Wallahu ta'ala alal arsh. Ya ce to Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi.
In ji Malam Abdulkadir Jelani, Sheikh Abdulkadir Jelani, Allah ya ji kan maza. Sai ya ce wa huwa ba'inun min khalqihi, kuma shi Allah ya nesanta daga halittunsa, ba haɗe yake da su ba. A ce yana nan ƙasa, yana nan kwana. Abdulkadir ya ce wa huwa ba'in min khalqihi, shi Allah maɗaukin sarki ya nesanta, ya sha bamban da halittunsa, baya tare da halittunsa da zatinsa. Sai ce wala yakhlu min ilmihi makanun, babu wani wuri da yake wofinta daga ilimin Allah. Yace duk wuri da ka sani cikin sammai bakwai da kasai bakwai da abin da tsakaninsu, Allah yana sane da wannan wurin da iliminsa. Babu za a ce ga wani wuri wanda Allah bai san, yana sane da kowane wuri da iliminsa. A Sheikh Abdulkadir Jelani ya ci gaba da cewa wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makanin, baya halatta a siffanta Allah da cewa yana nan ko ina. Yace baya halatta, la yajuzu, bal yuqalu innahu fis sama'i alal arsh. Yace sai dai a ce Allah yana sama akan al'arshi, kama kala jalla sana'u, ya ce kamar yadda shi dai Allah wanda yabonsa ya girmama ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Kaji mazan ƙwarai ko? Duk malamin ƙwarai na Allah in yayi magana ta addini, musamman tauhidi da aqida, majingina shi da madogara ta ayar Qur'ani, hadisan manzon Allah. Kamar ka ce ma Abdul Qadir Jilani don me ya ce maka ai ga abin da Allah ya ce, ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita saman al'arshi, suratu Taha ko. Na biyu ya sake cewa wa qawlu, ya ce kuma saboda faɗan Allah sun mastawa alal arshi ar-rahman, sannan Allah mai rahama ya daidaita saman al'arshi bayan ya yi mi, bayan ya gama halittun samai da ƙasai cikin kwanakin shidda, a suratu Furqan, abin nan Furqan. Na uku ya sake cewa a suratu Fatir, Abdulkadir Jilani ke kawo wa'in ga hujjojin, dibi guniya ɗinka in tana na hannunka. Sai ya ce Allah kuma ya ce wa ilaihi yas'adul kalimu tayyib, zuwa gare shi kalmomi masu daɗi tsalkaka suke haurawa, suke hawa. In an ce abu na hawa, ina ya kai? Ƙasa, sama. Sai ce wal amalu salihu yarfa'u, kuma aikin ƙwarai to yana ɗaukaka kalmomi daɗaɗa masu kyawu, sai su ɗaga karatun Kur'anin ka, zikiran ka da komi, aikin da kake da ƙwarai sai ya ɗaga su, sai su ce tare. Inda wa suka zuwa? Wurin Allah. Ya kawo wannan ayar domin ta zamo dalili shi ma akan cewa da Allah yana sama, ya daidaita sama al'arshi. Ya kama biyu akan daidaito, sai kawo wannan akan cewa Allah sama yake. Don mi? Yas'adul kali abin nan, ilaihi yas'adul kalimut tayyib, zuwa gare shi kalmomi daɗaɗa tsalkaka suke haurawa, suke hawa. Allah ya datar da mu. Hujja ta huɗu, Abdulkadir Jelani ya ce wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hakama bi islamil amati, ya ce kuma annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya hukunta musuluncin baiwa, lamma qala laha aina Allah, lokacin da manzon Allah ya ce mata ina Allah yake, fa asharat ila samai, sai baiwar wannan sahabin ta yi nuni zuwa sama, kamar da mun kaji hadisin muka mu je hutu. Abdulkadir Jilani kaga duka waɗannan nassosa suna sane da su, kuma a kansu suke. Ya kawo ayoyi, sai ya kawo hadisi. Kaji abin da ake hujja addini ko? Qala Allahu, qala Rasulu, was sahaba. Duk abin da ba haka ba ka ce dalili ne, hujja ne a addini, malamai suka ce kawai wannan waswasata shayatin, waswasin shaydani ne kawai. To bayan shi sai Abdulkadir Jilani ya ce wa yanbaghi itlaqu sifati isti abin nan sifati istiwa'i min gairi ta'wilin. Abdulkadir Jilani ya ce wajibi ne, yanbaghi nan na wajibci ne, dole ne, wajibi ne a yi itilaƙin sifar istiwa'i, daidaito min daidaiton Allah saman al'arshi, min gairi ta'awilin, Ba tare da mummunan fassara ba. Kaji Abdulkadir Jilani cewa yambagi ai wa yajibu, wajibi ne itlaqu sifata abin nan sifati istiwa'i, dole ne a yi itlaqin, a saki sifar daidaito na Allah sama al'arshinsa yadda Allah ya faɗa ya ce min gairi ta'awilin, ba tare da mummunan fassara ba, shine tawili da ake nufi nan. Wa annahu stawa zatu alal arsh, mutum ya yadda cewa lallai zatin Allah ya daidaita sama al'arshinsa. Duka waɗannan maganganu daga Sheikh Abdulkadir Jelani a littafin shi Al-Ghunya li talibi tariqil haq. Kaji abin ko? Kuskure ne. Magaji gaji ko ba a cewa Allah na nan kawai na kuskure ne. Ka faɗa musu ɗaya karatu ya kace Abdulkadir Jilani ga abin da ya ce. Wanda duk ya magaddama faɗa mai da yawa. Eh, ya ce maka yana ka ce mai littafi ne Alguniya li talibi tariqil haqq. Kaji sunan littafin ku? Littafi ne na mai neman mai hanyar gaskiya. Wanda ka neman hanyar gaskiya to shi ke kula da wannan. Kaji yadda ya samu littafin suna. Allah ya datar da mu. To wannan kenan cikon abin da muka faɗa na wajen malamai 12 dozin ɗaya. To ga gyara nan mun aza. Magana Abdulkadir Jilani gyara ne akan maganganu dozin ɗaya na malamai. Akwai maganganu malamai guda 50 hannunmu a kai. Kaga littafi nan. Maganganu malamai 50 akan wannan muna da to, amma dai mun ji dozin ɗaya da gyara a kai.